Wallahi na yi karatu a Nijar shekara 4. Wallahi rayuwar mutanen Nijar ba irin tamu bace. Su kun ga talakawa ne ko? To da mu abin da muke da shi a Gashuwa, da irin tunaninsu muke da shi, da Gashuwa ta yi ukun yanzu. A gina maka gida ma keke. Malam, talakan Nijar ko mai matsakaici wanda ya mallaki naira miliyan 10 zai sauke maka bakon da a nan mai miliyan 100 ba zai sauke ba. Allah, mai miliyan 100 ba zai sauke ba. Masu zuwa sun sani. Makanike fa, makanike wanda kai ba kai zai zauna shi fuɗar ka ba a sallayar ka, zai je gyaran mota Nijar, za a yanka mai rago, rago ba sukutun. Kai naman miya kana kai ba za ka ɓata mata ba, to za ka mutu da musu kuɗi. Kullum kana samun riba ta fi 5,000, 10,000 kullum. Ka sai ɗan naman 500, 1,000 ka kai wa matar, kana jin ƙyashi, ta rame ta lalace. Kuna kallon fina-finan Hausa dan mata suna burge ku sun yi bulbul. Ka ce da taka ka gani bata bulbul ɗin ba. Wallahi muna rayuwa akasi, muna rayuwa akasi. Talaucin nan shi ya lalata mu, shi ya daidaita mana rayuwa, kuma talaucin na ƙarya ne, babu shi. Ko da kun ji zafi, wallahi haka ne. Wallahi ko kun ji zafi haka ne. Saboda ai mun tabbatar da arzikin tunda muna siyan kaya muna kaiwa gona. In za ka sai ka kashe 500,000 a gonarka, amma
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau Dimanche ce, ranar Lahadi kenan, 4 ga wata na ainihin wato 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 22 ga wata na 3 Mars, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan malam da kunne na basira, Allah kuma ya saka masa da mafificin alkhairi. Tunatarwar da nake so in yi ga al'ummarmu ta ƙasar Nijar shine ku tabbatar cewa ƙasar Nijar tana da cikakken yabo ga al'ummomin duniya, ba wai Nijeriya ba ko Burkina ko Mali ko ina ko ina. Ƙasashen duniya gaba ɗai, ƙasar Nijar tana da kyaukyawar yabo ga al'ummar ƙasar Nijar. Wannan kuma duka ya samu ne sakamakon magabata na gari waɗanda suka tarbiyyantar da ku akan tarbiyya karantarwa ta addinin Musulunci. Wanda duk wanda ya mu'amalanci Nijar ko ɗan Nijar, to idan zai baka labari, zai baka labarin kyaukyawan ɗabi'a da hali da kyautatawa na 'yan Nijar. Ba za a rasa ɓata gari ɗaiɗaiku, wannan haƙiƙa ana samu, amma mafi yawa mutanen Nijar an karantashe su karamci. Da haka duk inda ka yawata a cikin yanar gizo na social media, za ka ji ana yabon ƙasar Nijar. Ko da su waɗanda wasu wawaye daga cikinsu 'yan Najeriya suke zage-zage ga shugabannin ƙasar Nijar, za ka iske su 'yan Nijeriya nan suke yabon Nijar bisa ga abubuwan da suke gani mai kyau a ƙasar Nijar. Kuma hatta kansu su waɗanda ke défendre kin shugabannin Najeriya suna ɓace shugabannin Nijar, sai sun ce komi wai lalacewa shugabanmu kenan dai lalana. Ka gani, komi lalacewa shugabanninmu muna so kenan lalakuna. To kaga ashe wannan shine adalci. To abin da nake so in yi tunatarwa akan shi, 'yan uwa musulmi, wannan kyaukyawan ɗabi'a da aka san mutanen Nijar na kyautatawa da kyawun hali da zamantakewa mai kyau.
wadda uwayenku suka koyar da ku ta addinin Musulunci, ku doge a kanta. Kullum muna faɗa, zage-zage, cin mutunci, ƙarya, ƙazafi, ƙire da makamantansu ba ɗabi'ar ɗan Nijar ne ba wanda ya kamata ka siffantu da shi a social media. Wannan lalakun ɗabi'o'i ne waɗanda ni ina da yaƙinin zakkuwan social media na wasu 'yan Nijar suka lalace, suka gurɓace, suka hau wannan turba sakamakon koyi da wasu mutane da suka ga suna aikatawa. Da haka wannan zage-zage, cin mutunci, ƙarya, ƙazafi, ƙire, wannan ba na ɗan Nijar ne ba. Ba dukkan na al'umman musulmi ne ba, amma ina magana na akan 'yan Nijar. Misali ma yanzu in ka ɗauki ɗan Nijar, da ni ban san ɗan Nijar na iya kafa kyamara, ka kafa kyamara da kanka haka, ka yi zaune sai ka ɗauko tuwo kana ci, kana ɗaukar bidiyon kanka kana aika. Ɗan Nijar ba shi haka nan. Amma yanzu saboda mu'amala da gurɓatattun mutane a social media da ganin wasu gurɓatattu suna yin haka nan, sai ka ɗauka kamar ci gaba na. Yanzu abun baƙin ciki, zaka iske ɗan Nijar yayi zaune sai an kawo mai abinci da nama da kaza, shi kafa kyamara da kanshi, shina tasgan nama, shina iza koshiya, shina ɗaukar kanshi bidiyo shi tura cikin duniya. Wannan ba ɗabi'a ne mai kyau ba. Alhaya'u minal iman. Kumiya tana daga cikin imani. La imana liman la haya'a lahu. Babu imani ga dukkan wanda bai da kumiya. Alhaya'u khairun kulluhu. Kumiya dukkaninta alkhairi ce. Saboda haka ana buƙatar kumiya ga al'umman musulmi. Wannan shi na dalilin da yasa kike ganin Fulani in za su ci abinci ko da a cikin kasuwa na sai sun shige a cikin ɗaki, sai sun ɓoye, sai an juya. Wallahi wannan ɗabi'a ne mai kyau wanda bai kamata musulmi ya siffantu da lalakun ɗabi'o'i waɗanda addinin musulunci bai karantar ba. Wanda a iya wanga lokaci in kana ganin kana da ƙuruciyarka na baka damu ba, to akwai lokacin da wannan bidiyo da kaka tasgan nama kana tattale ido kana ɗauka kana tura cikin duniya zai zama wa nadama a gare ka. Lokacin da zaka kai wani matsayi cikin duniya na neman wani matsayi ko na neman wani shugabanci ko ka taka wani mataki na duniya na izza, to a wannan lokaci wannan abu in ka gane shi zai zama nadama a cikin rayuwarka. Saboda haka wannan kira ga al'ummar mu ta Nijar, wa'annan siffofi ne wa'anda ba a san ɗan Nijar da su ba. Da lalakun siffofin da wasu daga cikin mata na Nijar su ma sun fara siffantuwa da irin waɗannan siffofi na wasu mata na 'yan Najeriya, inda mace za ta zakkuwa ta kafa kyamara, wai ko mijina ta kai wace hoga ta ta kwalhowar ruwa ko wace rijiya ta. Wannan kaga ba ɗabi'a ne mai kyau ba. To kar ku siffantu da irin waɗannan ɗabi'o'i wanda da yawa na san daga cikin matan Nijar, ko da mai zaman kanta ta dai a zo a biya shi ta a shiga cikin gida a biya buƙata, ba za ta rida ta yi haka nan ba. Balle ya wadda ke zaune tare da ma'aifanta ta hito tana yin irin waɗannan abubuwa. Abubuwa na waɗanda ba su da kyau, kuma ba abun alfahari ne ba, abu ne wanda zai kasance nadama wato a cikin rayuwar ɗan adam lokacin da ka kai wani mataki. Ko da yanzu kana ganin kanka ƙasa, to akwai lokacin da ita rayuwar duniya take ɗaga ɗan adam, Allah shi kai ka wani matsayi wanda wannan abu zai zama cikas a cikin rayuwarka. Sakamakon wannan muke kira ga al'ummar mu ta ƙasar Nijar cikin gida da waje, ku kasance masu kyakkyawar ɗabi'a. Ku kasance masu kiyaye mutuncin kanku da mutuncin ƙasarku ta Nijar. Ku kasance masu kiyaye mutuncin al'ummar ƙasar Nijar. Duk inda ka zo ka nuna kyakkyawan ɗabi'an da za a cewa wannan ɗan Nijar ne wanda za a alfahari da shi. Kar ka zama cikin wa'anda ku duba ko ƙasashen duniya da ake tahiya, baka taɓa jin ƙasar da Nijar ta tahi wurin biɗar biza an ka hana mata ba. A ce ga ɗan Nijar ya tahi, har siffantuwa mutane suka yi da siffofin 'yan Nijar, mutum ya tahi ƙasashen duniya ce shi ke ɗan Nijar na. Saboda mi? Saboda shi ɓuya cikin al'umma. Duk duniyar da ka zo in ka ce ɗan Nijar kake, ka aminta. To ku kasance cikin wannan aminci wanda uwayenku suka haushe ku da kakanninku a kan shi. Kar ku kasance masu ɓata sunan ƙasar Nijar. Wannan nasiha ce zuwa ga al'ummar mu ta cikin gida da waje na ƙasar Nijar, lita'iyaha udhunu wa'iya, domin kuyya mai kiyayewa ta kiyaye. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗa arzikin ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabanninmu, musamman ma mai girma shugaban ƙasa Général d'armée Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama musu a cikin wannan jagoranci mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Allah ka tsare su gaba gare su, Allah ka tsare su baya gare su, Allah ka tsare su dama gare su, Allah ka tsare su hagu gare su, sama gare su, Allah ka tsare mana su, ƙasa gare su, Allah ka tsare mana su, Allah ka kare mana su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addininmu da duniyanmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. Allah ka tsare mu gabanmu, ka tsare mu bayanmu, Allah ka tsare mu damanmu, ka tsare mu hagunmu, Allah ka tsare mu samanmu, ka tsare mu ƙasanmu, ka kare mu daga sharrin makiya, ka kare mu daga sharrin mahasada, ka kare mu daga sharrin masu sharri. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.